Barkamu da yau, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Alhamis 15 ga watan Zulhijja, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina tana da shekara 1445, wadda ta yi daidai da 21 ga watan Yuli shekara ta 2024. A jiya ne a daidai ƙarfe 5 na maraice tawagar nan ta ma'aikatan WAPCO na nan Nijar da ƙasar Benin ta kama suka samu isowa a hilin jirgi na Diori Hamani na nan Yamai, inda suka samu kyakkyawan tarbo daga Firaminista shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine. Daga nan tawagar ta isa a fadar shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya tarbe su da hannu biyu. Daga nashi ɓangare, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi wasu gananaki guda huɗu, inda ya gana da jakadan ƙasar Sri Lanka da kuma jakadan ƙasar Belgium da jakada na ƙasar Spain da ke nan Nijar. Su tattauna ne domin ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu. A ƙarshen, Firaminista ya gana da jami'i da ke kula da harkokin hajji na ofishin jakadancin ƙasar Saudiya. Kamar yadda kuka sani, a jiya ne aka soma jarabawa nan ta Brevet, BEPC kenan, a duka faɗin ƙasa, inda minista da ke kula da sha'anin ilimi Dr. Elizabeth Sherif ta kasance a jihar Agadez, inda ta ba da odar soma jarabawar. Ga Ibrahim Sumaila ɗauke da ƙarin bayani daga Agadez.
A jimilce 'yan takara 118,543, da a cikinsu akwai ɗiya mata 61,694, aka kasa masu a cikin cibiyoyin gudanar da wannan examen kin 331 a cikin shekara 2024 a nan cikin jihar Agadez ne. A lissafin ƙasa, minista mai kula da horon ilimi a cikin ƙasa da yaƙi da jahilci da inganta harsunan ƙasa da koyon ayyukan hannu, Dr. Elizabeth Sherif, ta ba da usurkin soma wannan examen kin na neman takarda ta BEPC ajin shekarar 2024, inda take tare da rakiyar gwamnan jihar Agadez ya Brigade Ibrahim Isa. A lissafin jihar Agadez akwai 'yan takara 5,514, a cikinsu akwai 2,196 ɗiya maza, haka kuma 3,318 ɗiya mata ne. Akwai cibiyoyin wannan examen kin 18, shidda suna a cikin kwamitin Agadas. A lokacin da ta buɗe envelope wadda take ɗauke da ababen da za a gabatar ma waɗannan 'yan takara a CS ta gama, Dr. Elizabeth Sherif ta yi godiya wato game da yanda wato shekarar karatun boko ta bana ta gudana, kamin ta fatan 'yan takarar su sa ilimi da basira da Allah ya hore musu a cikin haske su yi dace da wannan diplom kin nasu. Sai ku saurari mashawarci na minista a cikin wannan tahiya.
To, sai mu ce alhamdulillah rabbil alamin da Allah gwada muna wagga rana wadda ke gwada lalle shekara an yi ta lami lahiya. Yadda ministar ta kwatanta, muna ba da mu da duk waɗanda sun ka ba da haɗin kai, malaman makaranta, ƙungiyoyin malaman makaranta, su ɗalibai da ƙungiyoyin ɗalibai, iyayen yara da duk ma'aikatan gwamnati wanda sun ka ba da kai saboda shekara ta zama an yi ta cikin lamuni da kwanciyar hankali. Shi yasa yau Allah gwada mana wagga rana ta jarrabawa ta abin da aka ce ma BEPC ƙarshen college ɗin troisième kenan. To, lalle yau Allah mune mai godiya da mun ka zo hannun Agadez, ya kama hannun Agadez saboda mu yi lancement na épreuve ɗin BEPC. Alhamdulillah, yau duk inda ake cikin jihar Nijar duka, duk inda ake cikin jamhuriyar Nijar, yau ana nan ana brevet da kun ga ana gan shi na Agadez, musamman ɗalibai 118,000 a ga jarrabawa. Cikinsu ana da ya mata wajen 56,000 da yanka, da kuma maza wajen 62 da cikin 118,000. Kun ji yadda abun ya kasance, ya maza da mata. Muna fatan Allah ya ba su sa'a. Minista ta ba su jawabi: mai biɗan banza ba zai taɓa ƙarƙon ƙwarai ba. Mai biɗan 'yancin kanshi ya kamata ya yi ƙoƙari ya yi zuha saboda ya bar miƙa hannu wani wuri. Alhali in ma abin zai kawo gudan jamhuriyar Nijar ta bar miƙa hannu wani wuri, daga lakwal ne zai tashi. Tunda wanda ka kawo muna tallafi, in ka diba yawanci lakwal ne sun ka ba ƙarfi har kai inda yau suna muka ba hannu, kuma lakwal ɗin tana garin mu, mu ma muna da ita. Saboda wannan ministar ta ce kowa ya tsaya tsakani da Allah shi ƙoƙarin shi shi samu. Wanda bai samu ba matsala ba ne, baɗi sai mai ya yunkura kuma ya samu, saboda mu ga lakwal ɗin ta ci gaba. Su ma Allah ya ba su sa'a.
Waɗanda sun kai, Allah ya ba su sa'a, wanda kuma da saura, tun da kun san akwai sauran examen gaba, insha Allah za mu ci gaba da yi sai dai inda mun ka ga shekara. Alhamdulillah, lokacin ma minister na san za ta kere ku saboda ta yi jawabin ƙarshen shekara.
Hukumar kula da hajji da umara ta Koho ta gudanar da wani taron manema labaru a jiya a can Saudiya akan zancen alhazan Nijar da suka samu cikawa a Saudiyar. Ƙarin bayani daga Hafizu Umar, mamba ne na ƙungiyar ta Koho.
Lalle mun ji labaru suna cikin réseaux sociaux, an yi maganan mutuwa da an kai a nan ƙasa. Hanya tsakanin Madina da Makka, guda kuma wadda ta rasu a Mina. Saboda haka muna so mu kwantar da hankali, natsuwa cikin dacewa.
Kamar yadda kuka sani, jami'an tsaro na FDS na ci gaba da ayyukan nasu da suka saba yi na kare al'umma da kadarorinsu, inda a kowane mako ake aiko da sakamako. Ga raskwana wannan makon daga Baro Arzika.
To game musamman yaƙin da suke yi da harkokin ta'addanci, musoma da rundunar niyya da ke gudanar da ayyukan ta ƙetaren gulbin Isa daga yamma, inda tsakanin ranar 16 zuwa ranar 19 ga wannan watan na Yuni, wani binciken yau da kullum da sojojin ke yi a cikin yankin ya ba su damar kama wasu 'yan ma ɗaya daga cikin maye-mayen shugabanninsu. To kamin wannan kamun, har ila yau a wata cibiyar bincike da ke Samira, sojojin sun yi nasarar kama wasu magungunan asibiti na jabu da ake gare. Sun kama waɗansu motoci da ake amfani da su wajen ayyukan sarande. A cikin waɗannan motocin akwai mutum huɗu da ake jin suna gab da kaima 'yan ta'adda mai na Almahaou ke gudanar da ayyukanta a cikin wannan yankin. Sannan a hankali kura ta kwanta saboda an ga kai kawan 'yan ta'adda ya rage. Sannan duk da haka ana kira ga amma sojojin sun kama wasu mutum uku da ake jin dukkansu 'yan ta'adda ne. Mutum na farko an kama shi ne a Filinge a daidai lokacin da yake ƙoƙarin kutsa wani shimge watan Yuni a garin Tidikit. Dukkan mutanen uku kenan da aka kama, an miƙa su ga hukumomi domin gudanar da binciken kwakwab a kansu. A cikin jihar Dosso, inda rundunar Damisa ke wajen satar dabbobi, sannan suna gallaza ma jama'a farar hula na yankin. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, a ranar Lahadi da maraice Bangu hari, sai dai ba su yi nasara ba domin jami'an tsaron sun fatattake su. Sannan daga bisani kuma aka baza wasu jami'an tsaron suka gudanar da wani samame, wato ratissage a taƙaice. Safake yayin wani sintiri, wato patrouille, a yankin Agadem. Jami'an tsaron sun yi nasarar gano wani bom na gargajiya da aka ɗana, sun kuma lalata shi ba tare da yayi nasarar tashi ba. Hula kwamandojin rundunar haɗin gwiwa da ke gudanar da ayyukanta a yankin na jihar ta Difa sun ba wani gidan marayu da ke cikin garin Difa sa biyu albarkacin sallar layya. Ku ali mai ɗorewa, ba shakka ana buƙatar ku ba da gudunmuwarku ta hanyar ba jami'an tsaron labari akan duk wani abun da kuka shi ko kuka gani wanda ba ku yarda shi ba. Dalili kenan aka ware muku ku kira su a lamba 83 83.
To jama'a masu kallon mu da sauraron, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka dafa min, ni da na shirya na gabatar da shi nake ce muku.